Yanzu wannan mutum ya raba ni dukkan gurika na. Ga dai wasiƙa ina gani. Ba kuma ƙarya ba ne. Hakika wannan mutum ya sa gatari ya datsa jijiyoyin wuyana. Ya babbaka ma zuciya ta wuta. Ya raba ni da abin ƙauna ta Humaidat. Wanda wannan daidai yake da raba gaggan jikina da ruhi. Ya Allah, kana gani, ba nufi wannan bawa naka da sharri ba, ko kuma ‘yarsa, face alkhairi. Shi kuma ba abin da ya mata, face azabtarwa, azabtarwa madawwamiya da taɓewa. Ya Allah, ina roƙonka, ka tausaya ma rayuwata. Ka sani, ba ni da ƙarfi, ba ni da iko, ba ni da madogara, sai kai ya Allah. Ya Allah, haƙiƙa na yi kuskure na jin kaiwa, na kai wani mataki na dubara. Na mance da ƙudurarka da buwayarka. Ya Allah, na yi da na sani, ina neman tubanka ya Allah. Amin. Ya Allah.
Ko ina kisa garwashi a jiki ko wanne sashe, babu inda babu ciwo balle na yi garkuwa na toshe. Oh, Humaidat, Humaidat, oh, Humaidat.
Dama na zo ne maka ban kwana ne. Za ka iya ma alƙawarin. Baƙin ciki da tunani ba za su iya mun wasa da ƙwaƙwalwarka da tunanin gaba. Kuma ba za ka ba wa yanke tsammani har da zai lalata zuciyarka ba. Har Allah ya sake haɗa fuskokin.
Sirrin yin hakan Humaida, duka wannan ke ce za ki sani zan mai jajircewa. Ke ka mallaki makullin na rayu cikin guri ko in mutu cikin yanke tsammani.
Yau zan faɗa maka kalmar da na daɗe ina jin nauyin faɗa maka. Wallahi san ka ya mamaye jinin da ke jikina. Allah na shaida, mala'ikunsa masu shaida. Ni Humaidat Ali Muhammad na maka alƙawari aure tsakanin ni da kai ba gudu ba ja da baya. Wallahi ina son ka.
Ni ma ina son ki Humaida. Ina ƙaunar ki. Tafiya za ta kasance mai nisan zango. Shin ko akwai abin da za ki bani wanda zai ƙara min ƙaimi da sauƙaƙe tafiya?
Ni Humaidat na daina ganin laifin matan da suke ɗaukan jikinsu suna bawa samarinsu. Ba kowa ke jefa su irin wannan halin ba, face iyayensu. Ni ba zan iya haka ba, saboda ina son ka, so na gaskiya kuma so na aure. Ina so ni in zama mahaifiyar 'ya'yanka. Roƙon Allah nake yi, 'Yan mata masu irin waɗannan halin su gane wannan ba hali ba ne na ƙwarai, su ma su daina. Ni zan barka. A'a.
Humaidat! Humaidat!
Ah. Humaidat, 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 Humaidat. Zuciya tana ta duka, numfashi jiki yake buƙata. Wanda zai riƙon amana shi za a ba riƙon sarauta. Na yi zaton yadda na tsaya za ki tsaya kai da fata. A dama ina ma mafarki ne, dole na farka. Oh, Humaidat, Humaidat, oh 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 Humaidat, Humaidat.
Ya kai? Alhamdulillah tun da ka dawo. Ɗauko zo mu je.
Baba, ina kuma za mu je?
Za a je a riƙashe mana. Ka san yau ake casu.
Tasu ko baba?
Yau ai bikinka. Za ka auri Hajiya. Hajjaju. Hajjaju iyayen dukiya.
Baba, kai haƙuri. Inda na je akwai yanar da muka haɗu da ita, kuma ina son ta, tana suna sosai. Kuma na mata alƙawarin zan aure ta.
Ni ban isa da kai ba kenan. In ce ka auri Hajiya. Wanda kwata Hajiya shekarunta nawa? 70 ne ba ko da bakwai. Ta yi wuta 77. Tarin dukiyar da take da shi tana mutuwa nan da ɗan kwanaki. Ba mu za mu ci dukiyan ba.
Haba baba, ya za in auri wannan tsohuwar? Auren wuf kenan za a mun fa kenan.
Kawo ka ma uwa kamari. Na ce kawo ka ma uwa kamari. Eh? Ko ni na samu wata ƴar ƙaramar yarinya ta ce za ta yi wuf da ni ba na wafke ta. Aka ake yayi.
Gaskiya baba, ni da in aure ta kwara na kuma inda na fito.
Oh, ni kake gaya maka? To kai sai na yaƙe ka. Bar mu gida.
Ka ji ko? Bar min gida.
Baba.
Allah sai ka bar gidan nan. Yawwa. Eh, ka je. Ka fitan mun a gida.
Mun baba.
A ba kan ka ce mun komai.
Baba.
A'a, ka je mun, ka je kawai. Dan bura uba dan bakin ciki. Wannan yaron dan bakin ciki ne.
Kayi missing. An gwangwaje a wajen nan, na rantse da Allah kayi missing. Idan ka ga yadda casin nan ya fashe. Shi sa na zo da sauri saboda in gaya maka abin da ka yi missing baba. Hajiyan nan ta kashe kuɗi a wajen nan. Ka! Ai an rufe ƙofa in dai casu ne kuma.
Allah ka bar wannan maganan, kar ka ƙara ɓata min rai mana. Me damuwa? Na ce ba na interest akan abin nan. Me yasa kuke neman ku takura mun ne? Yanzu kai baka san abin da ya faru ba, an ɓata mana a gida kuma kana neman ka ƙara ɓata min rai.
Me ya faru ne?
Haba, yanzu fa abin da baba yake gaya min cewa sai dai in bar gidan in dai ba zan aure wannan tsohuwan ba. Ni kuma na ce mashi da in aure ta kwara na kuma inda na fito. So da haka ni fitowa ne in koma garin da na fito kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kana nufin ya kore ka daga gida kenan?
Yanzu ya kore ni, ya ce in bar mashi gidan shi.
Ai kai ma kai ne ke bi wallahi tallahi. Wannan abin kamar auren gata ne ake so a yi maka. Matan nan tana da kuɗi. Duk wani jin daɗin duniya da kake yi, matan nan a duniya dai za ta baka. Ka amince da abin nan kawai a yi a wuce wajen nan shikenan fa.
Abokina, ya kamata a ce idan kowa bai fahimce ni ba, kai ka fahimce ni.
Gaskiya dai da ka biye mai wallahi tallahi.
Irin wannan kalaman da ke faɗa mun duk su ne babana yake gaya mu. Ba ku damu da ya aka ta samu wannan kuɗin ba, ba ku damu da shekarunta nawa ba. Kawai ko abu idan ku ya rufe, abin da yake magana kawai kuɗi, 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 ba ku kallon mutunci da kiman ɗan adam. Ta yaya za a yi aure mata irin wannan? Su da haka baya da za a yi aure ta.
Kai ke.
Kai abokina, na lura da halinka da halin mahaifina duk ɗaya ne. Saboda haka kawai ni ka ga tafiya ta.
So ajali.
Daga yau muna tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan ƙauyen namu. Ba ma son wani tashin hankali.
So ajali ba sauƙi in yar tsaka loko cikin ɗaki.
Kuma ai masoya ne masu matsanancin
To kar ki sake in ƙara ganin ki da wannan yaron.
Hakom na tabbata takobin da ka sa ba zai taɓa fita daga zan ba.
Na san burin kaza takalminta, to an zo gaɓar gurin, takalminta zai bar kafar ta zomo.
Duk kwaɗayin ƙuda, ƙaryar shi ya ɗau mushen giwa.
Zan bi ki kamar yadda kare yake bin mai shi.
Tabbas na ga alamar hankalinka baya tattare da kai, ko kuma in ce baya jikinka. Domin idan ba haka ba, ta yaya kake tunanin za ka yi wa dutse magana har ya baka amsa?
A garin nan wai akwai ma wanda yake son ɗan Tanko?
Wanda kuke gani a banza kuke ganin shi a ɗan iska. To shi ma dole yana da wanda suke son shi.
Ba riba, sai dai asara.
Babu abun burgewa ga wanda ke maimaita kirari bayan kirari.
Ai abin da ina ido ɗaya ya hanka, in mai iya biya hanke sa ya sha babban.
To nan mu gidan malamai ne.
Kai Salim, ina wannan wautaccen ɗin neman yake?
Ya tafi koyo sallama.
Kai ka manta cewa a gaban sarki ɗan Tanko kake?
Ba ni da lokacin da zan iya baku lokaci.
Kamal, ina jin faɗuwar gaba don Allah kamar wani abu zai faru.
Tabbas wani abu zai faru yanzu yanzu nan.
Ina so ka sani, tuni ma'abota kimiyya sun riga sun tantance tsakanin ruwan da yake zuba daga.
Kai da wannan mummunan kaddara. Tabbas Maganar ɗan Tanko da yake cewa so zai iya zama ajalin mutum. Don Allah ina roƙon ki. Ina so ki ɓoye wannan sirri kamar yadda ƙasa take ɓoye gawa Aisha. Kar ki sake ki faɗa a gida Aisha. Taimake ni.
Ra'ayul ain a ga ƴarka Aisha da wancan woftaccen Kamal yana tirsasa ta ya mata fyaɗe.
Ya mata?
Ƙwarai kuwa.
Allah ku koma. Ku bari kowa, ku bari kowa ya ji a wannan ƙauyen.
So ajali